Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haka kuma barkamu da sake dawowa cikin wannan channel namu mai albarka, wato Lawa Mai Technology. A yau insha Allah yan uwa ina so zan nuna muku wata hanya guda ɗaya da za ku hana kowa ya yi amfani da wayan ku. Misali irin ɓangaren kira kenan. Kun san akwai irin mutanen da kawai daga sun zo su ba su iya sanya maku katin, amma kuma sun iya su karɓi wayan ku su je su ciyo maku bashi, ko kuna bacci ko ma su ɗan dala ɗan araman ɗan abu. Daga hakan kawai sai ga mutum ya je ya ciyo maka bashi ko na 100 ko na 200. Wani ma na rantse da Allah in mai mugunta ne sai ga ya ciyo maka bashin wajen ₦1,000 kuma ba zai faɗa maka ba. So insha Allah yau zan yi maku, ko kuma ce yau zan nuna maku hanyar da za ku yi maganin irin wannan. Amma da Allah 'yan uwa muna roƙon ku alfarma, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan channel namu mai albarka, da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe kuma ku yi mana liking idan bidiyon ya burge ku, kuma za ku iya yin comment da albarkacin bakin ku. Inda muka yi kuskure za ku iya gyara mana, kuma inda kuka ga ba ku gane ba, insha Allah in kuka yi tambaya za mu yi ƙoƙarin ba ku amsa. Bugu da ƙari za ku taimaka kuma ku yi share a sauran social media domin 'yan uwa su amfana. 'Yan uwa, kana cika ku da surutu, kai tsaye bara mu je cikin bidiyon. Abin da nake so zan nuna muku abu ne guda ɗaya wanda ma'ana yadda za ka yi blocking na wato microphone na wayanka. In aka ce microphone na waya, kamar misalin irin yanzu kun ga in kun kula kamar in kuna yin WhatsApp, ai na san wasu suna yin magana, wasu kuma suna yin rubutu. To kamar misalin wanda bai yin rubutu, ka gan yakan yi wa ɗan uwan shi magana. To kaga wannan magana da yake ai yana amfani da microphone, wato mic kenan. Idan kuma kiran da duk wani mai waya na san ai yana kira da wayansa in dai ba kurma bane ba. So a yayin da yayi wannan kiran, da zaran yayi kiran, to wanda ya kira ai zai riƙa jin shi ko. To kaga hakan yana cewa yana amfani da mic ɗinsa kenan. Ina fatan kun fuskanci karatuna. Ok, so yan uwa, a yau insha Allah zan nuna muku hanyar da za ku yi blocking ɗin wannan abun. Ko da mutum ya zo ce da Allah wane ɗan taimaka ka ɗan ara man, to dama ka riga ka san halin irin su, kun gane? To dala ɗan taimaka ma, akwai kati a wayan naka, sai ka da ka ja kawai suke nan yake sauri ka shiga ka je ka yi blocking ɗin wannan, ka yi blocking, ka shiga application ɗin kawai ka yi blocking ɗin mic ɗin. Ko da ya kira, ko da kira yayi, wayan za ta shiga amma wallahi ba za a ji shi ba. Shi dai zai ji mutum. Kaga kuma dole shi ko kuma kawai ka gane da ma ya karɓa. Bani ɗan baku wani sata amsa kaɗan. Da Allah wani ɗan taimaka ara min wayan ka zan ɗan kira. Akwai kuɗi? Eh, akwai kuɗi. Sai dai kash wallahi mic ɗina ne baya aiki. Ka gani? Amma bari in baka ji. Kaga wani zai kaman ka hana shi ne sai ba. Da zaran ka riga ka bashi wayan yana yin kiran kawai shi kenan, zai ji shi ana ji, yana ji amma kuma ba za a taɓa jin shi ba. To ta ya za a yi waya ta yi haka? Kaga dolen shi ko bai ma Allah ya dawo maka da wayanka. So amma 'yan uwa kana cika ku da surutu, kai tsaye bara ni je in nuna muku yadda za ku download ɗin application ɗin. Duk idan mutum yana buƙatar wani application kawai zai je nan Play Store. Da zaran ya je nan Play Store, so kun ga gashin da yake na riga na sauke shi, amma kawai zai rubuta wato microphone blocker sai ya searching kamar haka. Kun gan shi? So da ya riga ya searching zai ga list ɗinsu ga suna haka, sai ya zaɓi duk wanda yake buƙata. So ni kun ga wannan ɗin nan da kuke gani shine wanda na sauke. Ok, bara na buɗe shi. Ba wani abu ne mai wahala ba. Da zaran ka riga ka sauke shi, tunda karon farko zai nuna maka haka, kun gane? Kawai sai ka danna wannan start using microphone ɗin nan. Kun gane? So kamar yadda kuka gani haka, kamar yadda kuka gani haka, abin da ake buƙata yanzu wannan alaman kwaɗon kana taɓa shi za ka ga ya canja. To amma gaskiya idan na taɓa maganan nan da nake yi za ta tsaya, ba za ku ji komai ba. Yauwa. To kuma idan misalin idan ku ko in ce duk wanda Allah ya sa ga wannan bidiyon, in yana so kawai da zaran ya riga ya buɗe shi ya nuna mai haka, in yana so ya gwada, to da zaran ya taɓa wannan abun zai canja kala. Kun gane? Amma bara nuna muku kaɗan kawai sai na buɗe. So 'yan uwa, kamar yadda kuka gani na nuna muku da na taɓa ya canja kala, Yanzu kuma kun ga alaman kwaɗon cewan ya buɗe. So ko da in dai kuka taɓa canza kalan da kun je can WhatsApp, misali in kuna so ku gwada ku ga abin yana aiki, za ku iya kiran mutum ko kuma ku je WhatsApp kawai ku danna recording ko ma ku yi recording a cikin wayanku, za ku ji kwata-kwata ba zai ba. Kun gane? Da a ce kamar waya biyu ne zan iya nuna muku, amma yanzu hakan dai tunda na nuna muku dai wannan hanyar kawai shine so simple, bai da wani wahala. So 'yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Daga naku Lahomi Technology.